Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi masu kallo da saurare da daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na ga kun kwanaki nake so magana kwana 2 da suka wuce, su abubuwa sai suka ɗan min yawa. Ban samu daman mai da hankali domin in zauna kan kadiyyar nan ba, domin dama na so idan Sheikh Kabiru Gombe ya kammala tambayoyinsa guda 100, so da mu zo mu zauna mu ɗan yi ɗauraya. So alhamdulillah, Malam Sheikh Kabiru Gombe ya kammala tambayoyi 100 kuma ya ma ƙara har da gyara, wanda ina ji sun gyaran sun kai wajen biyar ko kusan sama da haka. So jim kaɗan da gama wannan tambayoyi da Sheikh Kabiru Gombe ya wa Ɗan Tatsine Masussuka, sai muka ga sanarwa a shafinsa shekaran jiya, a inda yake cewa zai haɗa tambayoyin guda 100. Don Allah ka ji rashin lissafi. Ina so ka fahimci wannan abin da kyau, ka tsaya ka yi amfani da hankalinka, wanda ko baka da ilimi, wala Allah ta'ala ya baka hikima da Allah ya baka hikima ba ya ba ko baka da ilimi, Allah subhanahu wata'ala ya baka hankalin da zaka iya gane mutum mashirmanci ne, mutum serious person ne ko ba serious person ba. Allah ya baka hankali. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi magana ya faɗa wa 'yan wuta, suka ce da mun kasance muna hankaltuwa mai zama masu hankali mu kuma saurara abin da ake faɗa mana na gaskiya, da ba mu kasance sahun 'yan wuta ba. So bari ku ji cika bakin da Ɗan Tatsi ne, wanda mun san wannan cika baki ne, da kanshi yake kiɗan shi kuma da kanshi yake rawansa. Bari ku ji cika baki, bari ku ji cika baki. So ya ce zai amsa tambayoyi 100 ko? Ya ce zai amsa, ya ba da kuma wasu sharuɗa na sulhu. To kowa ya ce yana neman sulhu da shi, oho. Ai tsakaninmu da kai an ɗaga ja da ja sai wuta. Tambayoyi 100. To bari mu ji.
Cewa yana yi ma 'yan ƙalaƙato. To amma
To bari ku ji.
Wato Sardaunan Maula ya yi alkawari ga wannan tambayoyin 100 da ya yi. Ya ce in dai aka ansa su, duk da cewa shi tambayoyin yakan ambaci cewa yana yi ma 'yan ƙalaƙato. To amma tun da ya ce dai wanda suka ce Ƙur'ani, wannan abun dole ya shafe mu. Ƙalaƙato mun san suna ne na sharri da yake mana, amma tun da shi mun san mu yake nufi amma ba sunan mu ba ne, za mu ansa mashi tambayoyin. Amma bari ku ji alkawarin da ya akan tambaye.
Tambayoyin nan guda 100 ba ce su ansa duka ba. Idan suka iya ansa mun tambaya kwara ɗaya A cikin tambayar guda 100, ni ma ranar zan shiga Kala Kato.
Kwaya ɗaya.
Kuma na san in zan shiga zan samu yan rakiya. Akwai yan rakiya ko babu?
Kuma ga mu, kuma muna cikin su.
Wanda yana cikin yan rakiya shi Allahu Akbar. To ku yan Kala Kato, ga hanya mai sauƙi da za ku samu jama'a.
Yawwa.
Tambayoyi guda 100 kuma ɗaya kaɗai za ku ansa. Ba ce ku ansa biyu ba.
To saboda haka ka ce ‘yan ƙalaƙato ba sunan mu ba ne, amma tun da ka ce wanda suka ce Qur'ani, saboda haka za mu baka amsoshin nan guda 100. Amma ku sani yana da take, ɗan akuya ya je.
Wato dan da da basu suka yana bala'in ja haushi wannan sura ta kalla Kala Kato ko tasiri. Ai maganin kai a daina kiranka da wannan sunan, malam, ka tuba ka dawo musulunci. Amma muddan kana ta tsinanci, ba yadda za a hana ka hana a kira ka dan tasiri. Kuma mun san wannan abu na ma ciwo fiye da yadda kake tunani, fiye da yadda masu tunani suke tunani na ma ciwo. To yadda kake jin ciwo in an ce ma dan tatsina ko dan Kala Kato, haka jama'ar musulmi suke jin ciwo in ka soke sunnan manzon Allah. Eh, ai la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum, la maqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum idh tud'auna ila al-imani fatakfurun. Eh, ai abin da kake yi, ai in kana jin zafi, mu ma muna jin zafi in kana sukan sunna annabi. Ashe kaga ba daɗi. To sai mu ji tsakanin mu da kaiwa zai gaji. Dan mu kaga mun ɗauki wannan kariya ga sunna annabi kaman sallah yake. In za mu iya daina kare sunna annabi, za mu iya daina sallah. To bari mu ci gaba da jansa, bari ku ji alƙawarin da ya ɗauka.
Ce in dai aka ansa su, duk da cewa shi tambayoyin yakan ambaci cewa yana yi ma 'yan ƙalaƙato. To amma tun da ya ce dai wanda suka ce Qur'ani.
To wannan abun dole ya shafe mu. Kala Kato mun san suna ne na sharri da yake mana, amma tun da shi mun san mu yake nufi amma ba sunan mu ba ne, za mu ansa mashi tambayoyin. Amma bari ku ji alkawarin da ya akan tambaya. Ya je Barbara ba sunan mu ba ne, amma tun da ka ce wanda suka ce Qur'ani, saboda haka za mu baka amsoshin nan guda 100. Amma ku sani yana da take, dan akuya ya je Barbara ya dawo da ciki, shine taken wannan amsa tambayoyi.
Ya dawo da
Dan muna kammala wannan guda 100n, to kuma za mu maido hadisan nan guda 10, shi kuma dole sai ya ansa su.
To hadisai 10 ya baka amsar su, Malam Baffa Hotoro ya baka amsar su, Malam Usamatu ya baka amsar su, kuma dan ma jahan ka ne, kuma yana cikin mutanen da suka je suka nemi a zama muƙabala da kai. To wace amsa kuma kake so a baka? Shin da aka baka amsar hadisan guda 10, shin dama kai ka zaɓi sai wani ya baka amsa ba wa'incan ba? Ina dukkanin mu nan muna wakiltar sunnan annabi ne. Da haka ko da jariri ne cikin wa'inda kake tuhuma ya fito ya baka amsa, to ya kamata ka tanka wannan amsar kuma ka fahimci an baka amsa. Ba wai ka zaɓi ka ce sai wane ne zai baka amsa ba. Hadisai 10 an baka amsa, sau nawa kake so a baka amsa? Kuma ƙarya kake tsinanne, wallahi ka san kana gani. Ka ga wayannan ta amsoshin da aka maka, hadisai guda 10 da aka baka amsa, wallahi ka gansu. Kawai dai ka gane in mutum Allah ya tsine mishi albarka, to dole za ka ringa ganin aikin tsinuwa. Da haka duk abin da ɗan ta tsine zai yi, wallahi ba zan mamaki ba, saboda wanda Allah ya tsine mishi saboda sukan sunnan annabi, duk abin da ya kai mamaki. To Malam Baffa Hotoro ya baka amsa, Malam Usamatu ya baka amsa, to kuma me kake nema? Kuma aka ce iya iya 10 ne, kuma sai an gama ka je ka ce zaka je ka rakito wasu. To ya kamata masu wanda ake wasa da hankalinsu, don girman Allah ku za ku yi tunani. Billahi allazi la ilaha illa huwa, radda kuka koma ga Allah za ku yi da kun sanin rayuwanku gaba ɗayanta akan yakan sunnan annabi. Yau in dai malam a rashin tunani a irin yadda kuke addini za a addinin musulunci zai kawo yanzu. Na rantsi da Allah, addinin kiristanci ya fi addinin ta tsinanci tsari wallahi da hujja. Wallahi kiristoci sun fi 'yan tatsina hujja akan addininsu. To saboda ka fahimci ba musulunci suke ba, saboda al'amari ne, addini ne wanda suke yin shi da kama kama fa. Addini ne ake yin shi da kama kame. To yanzu ka ji abin da ya faɗa. To yanzu wai a zai a bashi amsar tambaya 10, so nawa za a baka amsa? Kuma har yau baka ce komai akai ba, saboda kana tsinanne. To bari mu ci gaba da ji.
Hadisan nan guda 10, tun da suka ce ai hadisi yana fassara Qur'ani ne, to muna kammala 100 ranar Alhamis, to Lahadi in Allah ya kai mu sai mu maido waɗannan hadisai guda 10.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Wajibi ne kowace tambaya ɗaya kenan, tunda kai 100 ne aka ansa, za a ansa maka. Kenan kai kowace 100 kwara ɗaya za a baka. Kowace 10 tana da tambaya ɗaya, ba shine tambaya 10 ba? To hadisai ne guda 10, biyar cikin Bukhari, biyar cikin Muslim. Dole kowane hadisi sai ka kawo ayar da ya fassara, tunda kun ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi. Kun ce wannan ayar tana nufin su hadisan nan suna fassara Qur'ani ne. Saboda haka ba inda za a samu bayanin su ayoyin sai cikin Bukhari da Muslim, shi ke bayyana ayoyi. To shine sai mu ɗauko hadisi biyar cikin Bukhari, sai a gwada mana ayoyin da wannan hadisi suka fassara. Sai a ɗauko hadisi biyar cikin Muslim, a ɗauko Qur'ani, sai a gwada ayoyin. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka yanzu wannan tambayoyi 100 za mu ansa su cib da cib ranar Alhamis.
Insha Insha Allah.
Amma na'am. Insha Allah.
Yawwa, to baba Allah raba ya ce ka ce insha Allah. Allah raba ya ce ka ce insha Allah, da ya sa akwai matsala. Eh? To yanzu dai ya ce zai amsa 100. Dama na yi gaggawa ne in yi sorin ila nan kafin goben ta yi. Saboda tunda ya ce gobe gobe Alhamis. To ni kuma na so in saki sako na saboda akwai abin da nake so in aika mashi. Tunda ya ce zai amsa tambaya 100, to dan Allah kafin in nisa da jawabi na, muna neman alfarma guda ɗaya. Dan zan zo in sa muku inda ya tsorata. Na ga wasu a comment suna cewa wai ina ya tsorata. Za ku ji inda ya tsorata. Da kanshi ya fara neman hanyar da zai zille wa amsa tambayoyi 100 din. To kenan dama ashe kana ji, wai ce bai saurara ba amma zai saurara. Amma ya aka yi baka saurara ba a cikin tambayoyin kai ƙoƙarin amsa ƙwaya ɗaya a inda aka yi jawabin cewa za a yi sujuda, ina sujuda biyu yake cikin Qur'ani? Kai ƙoƙarin amsa wannan, ka ce a allazi yaraka hina taqum, ku yi haƙuri, wa taqallubuka fi sajidin, ka kawo aka ce ina aka ce ayi ruku'u guda ɗaya sannan ayi sujuda guda biyu. Kuma wannan din yana cikin tambayoyi 100 da Malam Kabiru Gombe. Ya aka yi baka saurara ba?
Ka yi ƙoƙarin amsa ɗaya bata amsa maka ba, sannan yanzu ka zo ka sake dawowa ka ce kana so ka amsa ɗarin gaba ɗaya ranar Alhamis. Na rantsi da Allah za ku ga kwaɓa kala kala. To bari ku ji, ni amsa ni abin da nake so in aika maka shine a nan wajen. Dan girman Allah, idan ka amsa tambaya ɗarin gobe, ka buɗe waya mutane su kira su ma tambaya. Dan girman Allah, mu shine ko alfarman da zaka mana. Ka buɗe waya mutane kowa ya kira, tunda lamarin nan ku ba abin da kuka tsana a cikin addinin ku irin tambaya. To muna so dan Allah alfarman da kowa zaka iya mana shine ka buɗe waya, ka saka namba, ka ce kowa ya kira ya ma tambaya a cikin tambayoyi 100 da ka ansa wa Sheikh Kabiru Gombe. Idan kai mana wannan, mu ka gama mana komai. Shine kai alfarman da muke nema. Dan Allah mutane kuma na sharing din wannan bidiyon, masu TikTok ku yanka ku saka a TikTok, masu Facebook ku share nashi, sako ya kai shi zuwa gare shi. Dan girman Allah, dan Tatsine Masussuka, idan ka amsa tambaya 100 gobe, mu alfarman da zaka mana mu Ahlus Sunna, ka buɗe koi waya mu yi tambaya. Kaga daga nan ne zamu iya fahimtar cewa ba wawantar da tunanin mutane kai za ka yi ba, saboda ka san cewa dole idan ka zo akwai jahilan da za su iya fahimtar kamar amsa ka baya. Dan akwai jahilin da wallahi ko larabci kaza zai ɗauka aya ne, dan bai iya tantance abin da yake larabci da abin da yake aya. To kaga irin wayannan mutanen, ai kaga fahimtar addini ko fahimtar hakikanin gaskiya, waye mai gaskiya, ai sai mai ilimi cikin wannan kadiyan. Amma da za mu zo ne a zo a zaunar da kai mu tsiye ka, to anan ko jahili zai iya fahimtar cewa kai mugun zindiki ne, baka da hujja, kuma a lokacin za a gane ƙarya ka ta kare. To me zai hana ka nemi Malam Kabiru Gomban ya zo ku zauna da shi, ka bashi amsar tambaya daren a gabansa? Tunda kana ganin mu mun maka karanu, kana ganin cewa a mustawan mu bai kai ba, to mun yadda. Me zai hana ka tuhumu ka kalubalanci Sheikh Kabiru Gomban, ka ce ya amsa maka, ya baka dama kai ka zo ka zauna da shi, ka bashi amsa daren a gabansa, ta yadda za ka rena kanka cewa baka san Qur'ani ba? Kawai yanzu mu alfarma da muke nema, dan Allah ka buɗe waya, ka buɗe waya. Kana gama amsa tambaya 100, ka buɗe waya a kira. Wayan nan kaga dai ba bindiga za a sa mata wayan ba, ba kan a kana zaune a cikin wannan dan studiyon naka dai da yafi da yake kake da shi a duniya. Dan kai yanzu kai baka yarda da masallaci ba, dan masallaci ta musulmai ne. Domin ai na kalubalanta, na ce tun da nake ban taba ganin ka a masallaci kana wa'azi ba, sai dai in dai an ganka a masallaci to zuwa ziyara ka kai. Wannan tafsiri, kowane mai hankali mai ilimi yana tafsiri ne a cikin masallaci, ibada yake a masallaci. To mu ba mu san sallar juma'a ma a cikin studio din kake ba, sallolin anan kake ba. Kowane musulmi masallaci yake ginawa, amma kai studio ka gina. Kaga baka da bambanci da mawaka, baka da bambanci da irin su Ali Jita, baka da bambanci da irin su Gwanja, saboda duk a studio su ma suke wannan shedanci. To kai ma ka buɗe studio. Duk musulmin kirki masallaci ake ganin shi, duk musulmin kirki tafsiri yake a masallaci, amma kai studio ka buɗe, anan kake hayaniyarka, saboda ba ma ka yarda da kanka bare ka yarda da mutanen da za su zo sauraron ka. To a taƙaice dai, dan Allah ku aika mai wannan saƙon kafin mu ci gaba da jinsa. Bar mu ci gaba da jinsa.
Ya je barbara ya dawo da ciki. Saboda haka dole sai ka ansa kuma wannan hadisan guda 10. Kowanne ka kawo mai aya, tunda kun ce aya hadisi yake fassarawa. To kowane hadisi da sai an shiga Qur'ani an kawo aya shi. A ce to ai wannan hadisi kaga ayar da ya fassara nan. Ina fata an gane. Saboda haka ran nan
To yanzu Malam Kabiru ai ya ma jawabi. Babu wanda ya faɗa maka cewa shi aikin hadisi iya aya yake fassarawa. Aikin hadisi akwai zuwa da shari'a wanda shi Qur'ani bata zo da shi ba. Kuma wannan za mu faɗa maka ba tsoron ka muke ji ba. Daga cikin aikin hadisi akwai zuwa da shari'a. Kamar misali, a cikin Qur'ani dabba ɗaya Allah ya ce kar mu ci. Ita ce naman alade. To amma ina ne aka samu haramcin cin naman kare, wanda kai kanka ka yarda cewa naman kare haramun ne? Kai kanka a bidiyo ka faɗa a sadda wani a Kaduna yanka kare ya ci, ka ce bayi da dalilin da yake halatta cin naman kare. A wannan bidiyon ka nuna cin naman kare bai halatta ba. Duk da ka so ka ɗan yi walanke ruwa, ka ɗan waske, ka ɗan yi jirwaye mai kaman wanka don kar a gane ka, amma dai jawabanka suna nuna cewa naman kare haramun ne. Amma a idan aka samu cewa naman kare haramun ne, an samu naman kare haramun ne a cikin hadisin manzo Allah. To kaga kenan Qur'ani, hadisan Annabi suna zuwa da hatta shari'o'i da Qur'ani bai zo da shi ba, shi wannan hadisin sai zo ya ƙara faɗaɗa abin. Dan ya nuna maka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shike da haƙƙin ya bayyana maka haƙiƙanin me Allah yake nufi cikin Qur'ani, kuma Allah ya bashi dama ya kuma mishi ilhama da wahayin abin da ya kamata ya gaya wa al'ummarsa, abin da ya halatta da abin da bai halatta, da abin da ya halatta da abin da bai halatta ba. To a dakaice a nan wajen kaga aikin hadisi ba wai fassara Qur'ani ne kare ba, hatta shari'o'i yana zuwa da su. Dan ka gane wannan.
Kuma in ka ce ba haka ba, to sai ka gaya mana cewa naman kare halal ne ko haram. Idan ka ce haram ne, kawo ayan da ta haramta ta. In ka ce halal ne, kawo ayan da ta halatta ta. To kaga a nan ka shiga cikin matsala. So haka ba wanda ya gaya maka cewa iya aikin hadisi fassara Qur'ani ne. Yana fassara Qur'ani, sannan yana zuwa da shari'o'in da Qur'ani ya dunkule su, shi kuma sai ya zo ya tafsilin abubuwa da yawa wanda yake bin bayan naman alade, misali kamar abubuwan ci. Kaga iya giya Allah ya ce haramun ne, amma ga yamin ayan da ta ce haramun ne a sha bombi. Ga yamin ayan da ta ce haramun ne a sha koken. Ga yamin ayan da ta ce haramun ne a sha wiwi. Amma duka za a ce haramun ne saboda me? Iyasi da abin da wancan yayi din. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi kadai Annabi ya ce duk abin da ke sa maye giya ne. Kaga a nan wajen, kaga ashe hadisi yana zuwa ya ƙara faɗi kan shari'a, ba iya fassara yake ba. To da haka dan ka fahimci wannan abin, kafin Malam Kabiru Gombe ma ya tanka ka, shi yayi tambaya 100, an ce ɗaya kawai ake buƙata. To amma ka ce zaka yi amsa 100n, to muna maraba. In ka iya amsawan, to daga nan ne za mu iya gane zaka wa kanka jana'iza, jana'izar da ba masu sallar gawa, da ba masallata wannan gawa. To mu je zuwa.
Kai tambaya 100 a baka wai amsa kyauta, ka sha wannan ilimin kyauta, ƙarya kake yi. Dole sai ka amsa kai ma hadisi 10.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
To kun ji wannan ko? To bari ku ji da kanshi sai kiɗan shi sai rawan shi. To bari kai ku sabon bidiyon da yayi. Ba fa wanda ya magana, Malam Kabiru Gombe ko tari bai ba, amma da kanshi ya zo ya raza da kanshi, wai ya ce wai mutane sun ce ko ya ba da amsa ba za a yarda ba. To duk da ka ce za ka ba da amsa ɗan, to wace kai surutu, ka bari gobe ta yi bana. Amma fa tun kafin gobe ya bai ka a shafe shi sake sake sabuwa. To bari ku ji abin da yake fara da kanshi.
Na je na duniya ban taba ganin son rai irin na mutanen nan ba. Wato tambayoyin ma da suka shirya guda 100, ashe ba da niyyar shirya ba ne. Ka san dalili? Wai yanzu sa rana kawai ne na ce zan ansa tambayoyin, amma an fara karyatawa, ana raddi, ana cewa ƙarya ne hujjojin da zan ba da.
A'a, to waye karyata ka? Malam Kabiru Gombe dai bai ce komai ba. Ni ma dai ban yi bidiyo ban karyata ka ba. Tunda ka ce zaka ba da amsa ɗarin, muka ce muna jira. Shi yasa ka ga yau na da safen nan nake bidiyon nan, saboda in ƙara ƙarfafa maka gwiwa zuwa goben nan ka ba da amsa. Amma ni dai alfarman da ne ma shine in kana ba da amsar, dan Allah ka buɗe ta ka layi ko na minti 30 ne, ka ba da dama mai kiran waya, dan Allah, ko na minti 30 ne. Eh, shine abin da kawai muke nema, amma ba abin da muke nema cewa wai mun ce wai in ka kawo ba za mu yadda ba. In ka kawo ba za mu yadda mana, amma mu jawabin ka ne ba ma so. Amma in dai zaka ba mu aya cikin Qur'ani da ya jawabin amsoshin 100 da Malam Kabiru Gombe ya maka, na rantse da Allah mu ne farkon wa'inda za mu biye ka. So amma jawabin ka ne na kalaka ta ba ma so. Ka zo ka ce a'a, ga abin da aya ke nufi, to waye ma wahayin tafsirin ayar da zaka ce ga abin da akwai aya zaka neman yar uwarta, shine tafsirin Qur'ani bil Qur'an da kace zaka yi. Amma batun maganan ka ƙara mana jawabi cikin naka shine ba ma so. Shine dama ƙala ƙatan da muke magana ita ce ba za mu yadda ba. Amma in da ka kama na ƙala Allahu ba Kala Kato ba, to za mu yadda. Inda dama muke rigiman dama filin dagan akan jawabin ka ne ba masu. Shine idan ka ce akwai kaza, sai ka kawo aya. Ayar kuma ya zamana cewa ba wai zaka zo ne ka bata ma'anar da kai ka zaɓa ba. A'a, ma'anar da aya take nufi kai tsaye ta ambaci sunan abin ta ce shine. Shine kawai jawabin da muke buƙata, amma ba ma bukatan wani jawabin ka. Nan kuma in ka kawo jawabin ka nan ko za mu ce ƙarya ne. Kaga kuma nan ka ce mu yi laifi. Saboda ba kai aka aiko mana ba, manzo Allah aka aiko mana kuma aka ce mana jawabi. To bari mu ci gaba da jinsa. Bari mu ci gaba da jinsa.
Ban ba da amsa ba. Ca ne ranar Alhamis. In Allah ya kai mu ranar 5 ga wata ko ran nan zan ansa tambayoyin guda 100. To tun yanzu kuma sun ci gaba da karyatawa, suna cewa ƙarya ne hujjojin gaba ɗaya. To ai ba ku bari a kawo sannan ku karyata.
Gaskiya ne.
Ba fa wanda ya karyata ka.
Ka taɓa ganin son irin wannan?
Ba wanda ya karyata ka. Kai ne da yau wato kaga tun a yanzu so yake yanzu ya wawantar da hankulan jahilai shi. Wato mutumin nan ban taba ganin wanda ya sa an mabiya wawaye irinsa ba. So amma alhamdulillah akwai wanda Allah ya fara fahimtar da su bisa irin wa'annan jawaban. Ya zama fa taimaka maka muke mana tanka ka, dan mun san da'awar ka ta tafi ko yanzu, kuma mun san ka taso da amsa tambaya 100 nan ne dan ka fahimci yanzu mutane sun daina binka, sun daina sharing, sun daina comment. Amma yanzu bari ka taso da burgar zaka amsa tambaya 100 dan ka dawo da hankulan mutane kanka. Ka fahimci hankulan mutane yanzu ba kanka suke ba, kowa ya kama kansa. Wanda ka hallakar ka hallakar, wanda suka gane yanzu sun ƙara ganewa. Yan ɗariƙa yanzu sun dawo suna rankwashen kanka. To yanzu da'awar taka ta rushe, shine kake so ka farfado da ita ta hanyar propaganda. Wallahi na rantsi da Allah, na rantsi da Allah, tambaya dai ba zai iya amsa ba.
Amma dai tunda ya ce zai amsa, ba mu karya maka goya ba, ka amsa. Amma mun nemi alfarma ɗaya, shine ka ba mu dama kana gama tambayar ka buɗe layin kira.
Ana so
Ka ba da dama mu kira waya, kowa ya kira, kamar yadda dama annabi yana ba da dama idan ya yi fatawa jama'a su mai tambaya kai. Eh, yawwa, wannan shine kawai abin da muke so. Wallahi malam, in ba dan jahilan da ke banka ba, wallahi baka isa ba. Ai ba mu ɗauke ka ma mai hankalin da za mu ringa maka martani ba, amma dan mutanen da suka ɗauke ka cewa kai mai hankali ne, dan su yasa muke wannan abin, dan su fahimci kai mahaukaci ne. Amma wallahi inda dan kai ne, na rantsi da Allah baka da kiman da za mu zauna muna live a kanka, ko mu zo muna karatu muna aje lokacin mu ko abin da muke yi, mu zo muna ma martani. Na rantsi da Allah baka da wannan kima. So ban mu yadda ma da hankalinka ba, amma waɗanda suka yadda kai mai hankali ne su muke tausaya mawa. Kuma aiki ne akan mu dan mu fahimtar da su cewa kai ba mai hankali ba ne. Bari mu ci gaba da tafiya.
Ne ko akwai wani abu da ba fahimta ba ake so a fahimta? Kwata kwata abin tsabar son rai ne na ƙarshe. Ya zama dai kai tambaya 100, a ce Allah ya kai mu ranar Alhamis za a ba da amsa. To kuma kahin ranar ta zo kawai a ci gaba da cewa ƙarya ne amsa.
To da Allah wa ya ce maka ƙarya ne? Bai wuce ka ce ƴan comment. Ƴan comment kuma ba a lissafi da su. Su ƴan comment ba a lissafi da su. Domin kai yanzu ba da ƴan comment kake ba, kana yi da Malam Kabiru Gombe ne. Ka jira sai ran da Malam Kabiru Gombe ya ce maka cewa ko ka kawo ƙarya ne, nan sai ka yi jawabi. Amma ya za a yi ka ce za ka ba wa Malam Kabiru Gombe amsar tambaya 100, kuma ka ce kuma wai mutane sun zo sun ce ko ka kawo ba za su yadda ba? To dama kana yi ne saboda su ko saboda Allah kake yi? Ko dan mabiyanka ka yi mana, dan mabiyanka ma su gane cewa kai mai hujja ne, ba ma dan mu ba. Ai abin ko mu yanzu ai da muke maka wannan martani muna yi ne ba wai dan mabiyanka kawai ba, dan mabiyanmu ma da kake ƙoƙarin ka farauce su, ka ribaci rashin zurfin ilimin su, su muke so su gane cewa makaryaci ne kai. To za ka daina tunanin cewa za ka ba da amsa kawai dan wasu wai sai sun yarda da kai. Ka ba da amsa ko dan me ka fita a wajen Allah, ka ba da amsa ko dan mabiyanka su yarda kai mai gaskiya ne. Amma baka ba da amsa ba, kullum mabiyanka suna bin ka ne a rashin suna shakkan tafiyarka. Shine kai abin da muke so ka fahimta. Eh, mu je zuwa.
Ba fa ba da ba, tun kan in ba da amsa kun ce ƙarya ne. To dan Allah akwai shirin
To kaga yanzu hanyar guduwa yake nema. Yanzu kaga ba mamaki an jima nan kaga ya saki bidiyo ya ce ba zai bayar ba, tunda an ce in ya faɗa ba zai yarda ba. Billahi lazi, an jima nan yana iya sakin bidiyo in ya ga dama, ya zo ya hau lafiya ce muku, jama'a, na fahimci cewa mutane sun in na ba su amsan ba yadda za su yi ba saboda sun faɗa, to dan haka na ma fasa. Wallahi in ba sa'a ba abin da zai faɗa kenan. In bai faɗa ya ba, to da wahala gobe in bai faɗa muku haka ba. Kaga ya samu hanyar guduwa. Dan Allah, wannan abin kunya da me ya kama? Kai ka ɗauka kowa wawa ne irin ka, ka ɗauka kowa dolo ne irin ka, ka ɗauka kowa jahili ne irin ka. Mutane suna da hankali, billahi lazi suna da hankali. Wala jama'a, na so in buɗe layin kira, amma wallahi lokaci, muna da karatu yanzu da mata. Amma na so in buɗe layi, bai yiwa in buɗe din, amma dai kun ji ko? To bari mu bar wannan. Za ku sha mamaki, za ku sha mamaki. Yanzu mu koma nan, mu koma nan. Yanzu akwai wani da aka yi wa tambaya, na ga su Malam Abubakar mazan ƙwarai sun ba shi amsa. Tambaya fa kai aka mai akan jana'iza, kawai ya hau zagin wani mai tambayan, wai dan me za a mai tambaya? Su fa addinin su ba abin da suka tsana irin a musu tambaya. Yanzu ku ji, ku ji fa.
Oh, Allah da shirye ka.
Daga tambaya sai zagi. Daga tambaya fa daga tambaya fa sai zagi. Daga tambaya sai zagi. Kawai tambaya fa mutumin da yake zaune a waje yayi, da Allah a gaya musu inda sallar gawa take cikin Qur'ani, kawai sai ya hau zagin shi. Su a addinin su ba a tambaya. In kai tambaya shikenan kai laifi. Amma ko annabin da aka aiko Alqur'ani, zaka ji Allah ya ce wa yas'alunaka anil mahidi, wa yas'alunaka anis sa'ati, wa yas'alunaka anil ahilla, wa yas'alunaka, duka gashi nan. Annabin ma da aka aiko, sahabbai suka mai tambaya, bai kuma ɗauki tambayan matsala ba ce. Sai ku da yake ba hujja gare ku ba, ana muku tambaya sai zagi. Yanzu bari ku ji zagin fa da yawa, bari ku ji.
An sallar gawa a Qur'ani. An sallar gawa a Qur'ani. Oh, Allah da shirye ka. Lalatacce.
Kaji fa.
Ka gane ai. Eh, lalatacce. Kuma lalatacce ba ne.
Kaji fa.
Allah na gaya maka wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan Wala taqum ala qabrihi. Kai kuma kana cewa ina sallan? To yaya ake yi? Ka faɗa min. Kabbara nawa ake yi?
Kaji fa.
Dukan takabbara wasu ka ce huɗu ake, wasu ka ce biyar. Ka gane ai? Huɗu, biyar. Akwai masu kabbara huɗu, akwai masu kabbara nawa? Biyar. Amma dai duka me ake buƙata a wajen? Wai idan har ka koma zuwa ga Allah baka taɓa zuwa ka sallaci gawa, kana da zunubi?
Dan Allah ka fara ka ji wata magana. Idan ka koma zuwa ga Allah baka sallaci gawa ba, kana da zunubi? Kawo ayar da ta ce baka da zunubi. Ai idan ka ce a'a, to sai suka ce a'a, a ina Allah ya ce in ba a sallaci gawa ba ba a da zunubi? A ina Allah ya faɗa wannan? Kaga yanzu shine kalakatan da muke magana. To bari mu ji magana shi ta gaba.
Ka ban ji karatun? To na zo sallar gawa da ake ba addu'a ake ba, ko ana ruku da
Wa ya ce maka addu'a ake yi? Yanzu da ya ce wala tusalli ala ahadin minhu, ya aka ka iya bambance tsakanin as-salatu nan da addu'a, da kuma Allah ya ce wa salli li rabbika wanhar, da as-salatu can a matsayin sallah da ake mai raka'a? Ya aka kai babu ya bambance maka? Duk dai kalman sallah ne, sallah ne. Kaga kenan in ataku qur'aniyan ne, to zuwa za ku yi kuje kuna ruku'u da sujuda gaban gawa da sunan sallah. Idan ka ce addu'a ne, ga yamma wanda ya ce maka addu'a ne ake a wajen. Wa ya faɗa cewa addu'a ake kawai kai addu'a? To in haka ne, kaga shikenan sai a je a binne ta a dawo gida, ba sai an je an yi sallan ba. Eh, ka ji renin hankali ba bayan zage-zagen da ya fa. Eh.
Addu'a ba ake. Allahumma innahu abduka.
Cewa fa addu'a fa ake, kuma sai ya kawo addu'an, kuma sai ya zagi addu'an da aka kawo a cikin nassi.
Allah, lalle wannan din bawanka ne. Kai za ka ga ma Allah bawan shi? Kai za ka ga ma Allah bawan ba shi ya san waye ba? Kuma shi ya kashe kansa.
To da kake roƙon Allah arziki, Allah bai san cewa kana son arzikin ba ne? Shi Allah da kake cewa Allah ya razzaqu, ya mai azurtawa, shi Allah bai san shi mai azurtawa ba ne kafa da ya razzaqu? In ba jahilci da rashin sani ya kamata ba. Ka duba fa, kama kama fa har ya gama kama kama bai ba da amsa ba.
Malam, ka nazu. Idan aikin ka ƙalubale ne ko challenge, to je ka kalubalanci wanda za ka kalubalanta. Idan kuma kana da bakin faɗa, to ka je ka faɗa ma al'umma su saurara kawai shine. Ai da ka ga mutum shi kullum bai da karatu, sai dai zo ya zo tambayoyi. To ga tambayoyi mun tura a ba mu ansa. Baka da aikin yi ne, Alhaji.
To amma ina ne Allah to rashin aikin yi ne, kuma Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ka duba holan kilwa yanzu, saboda Allah yanzu kai a matsayinka na ɗan tatsi ne, kana jira ma sai an gaya maka wayannan mutanen ba addini suke yi ba. Allah ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, idan ba ku sani ba ku nemi masu ilimi su ba ku jawabi. Shi fa yanzu bai ba sani ba ne yake neman jawabi, amma duk ya biya zazzage shi, ya cici mutuncinsa, ƙarshe dai haka ya wuce ba ba da amsa ba. Ƙarshe sai ya ce addu'a ake yi. To wa ya faɗa cewa addu'a ake nufi? Wallahi babu inda zaka samu wannan sai a sunnan Annabi. Mu je zuwa.
Eh, Allah ka iya mana da iyawar. Ma qadarullah haqqa.
To kaga a taƙaice dai bai ba da amsa ba. Yanzu a addinin su ba sallar gawa. Ba a san yadda ake ba yanzu in mamaci ya mutu, kila ɗauka kawai suke je su jibge shi a kabari, shikenan. Yanzu kai wannan addinin shine addinin da zaka bi? Na rantse da Allah da yanzu zama dan tatsi ne gwamman zama Kirista. Saboda na san can wajen in ma morewan zaka je ka yi, ka je ka more da hujja, kai more kafircin da hujja. Amma ya za ka zo ka fake da sunan musulunci kana irin wannan shirma? So aka dan haka wannan shine na so in buɗe layin kira, wallahi abubuwa ba za su bani ba saboda uzuri. Amma insha Allah ta'ala muna nan muna saurare ku isa wa ɗan tatsina da wannan saƙon, da Allah ya buɗe waya. Kuma da Allah kar ya tsorata, kamar yadda ya faɗa cewa zai ba da amsa, dan Allah ya bayar. Mu ba mu ce ba za mu ce abin da ya faɗa ƙarya ne ba, mu dai kawai abin da muke so mu ƙara tunasar mashi, ba ma son jawabansa. Ya zamanto duk abin da zai kawo aya zai kawo alaramma ya ja, kenan ga amsa. Idan kaza ne kaza ne, ga amsa. Idan baka kawo wannan ba, to billahi allazi la ilaha illa huwa, in lam taf'alu wa lan taf'alu. Eh wallahi, kuma wattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Anan za mu tsaya. Allah ta'ala ya mana sabati, ko mana sharing din wannan, kuma ku isar da saƙon.
Allah ya kare mana imanin mu, ya shirye da mu, ya kara mana sabati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda mutane kuke gani, ga nan dai aiki ya fara kankama. Mun fara fitar da shi wannan foundation ɗin, ga nan kuma foundation ɗin ya fara fita. Kamar yadda kuka gani, muna so mu aji uku a ƙasa, uku a sama. Kaga hawa ɗaya kenan. So mun so ma mu yi hawan da ya fi haka, to amma yanayin process ɗin, ka san sha'anin kuɗi, yasa muka ga bara mu ɗauki aikin da zai mu zo daga baya mu zo mu gagara ba. Kamar yadda kullum muke kira, muna son mutane su ba mu gudunmawa na taimako domin gudanar da wannan aiki. Kamar yadda aka fara, to muna fatan kar aiki ya tsaya. Duk da muna da tunkaran azumi yanzu, akwai aikace-aikace na azumi, amma duk da haka bikin magaji baya hana na magajiya. So masu bibiyan mu, za mu iya baku account number domin ku taimaka ku ba da naku sadaka jariya ɗin, wanda bulo ɗaya in ka saka a nan, duk karatun da za a yi na Alkur'ani, to za a baka lada har zuwa ranar da za a tashi kiyama, ran da za a ce ba wannan guri. To kuma kaga shekaru ne masu yawa, ba a san adadin mutanen da za su amfana da shi ba. So saboda buƙatan haka zan ba da account number ga dukkan waɗanda suke buƙatan su taimaka, sai su taimaka ƙarƙashin wannan account number namu domin ci gaba da wannan aikin. Kamar yadda kuka ga aiki ya kankama yanzu nan, an fara fitar da ɓangaren ajujuwa ne, nan kuma za a zo a sake fitar da ɓangaren wajen kwana insha Allah ta'ala. Ga account number kamar haka, shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. Bari maimaita da Hausa: 0009899393. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Da abin da ya ka sa a wannan guri, to Allah ya da za a gudanar da ayyuka, za a sa kuɗin a cikin wannan ayyuka domin aikin ya tafi yadda ya kamata. Wanda suke buƙatar kuma ƙarin jawabi za su iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta account number mu mai 090 09031 69 24 24. Wannan ta WhatsApp ɗina ne, za ka iya samu na insha Allah ta'ala domin kai magana da ni kai tsaye ta WhatsApp, 090 3169 24 24. So muna fata Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba da ikon taimaka duk wanda kuma ya ba da kuɗinsa, ya ba da kuma gudunmawa. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka masa, ya sa masa a mizani, ya kuma kai wannan abin ya zama ya samu lada mai gudana. In kana da iyaye wanda suka rasu, kana iya sa sadaka jariya ana. Kana da mahaifi ko mahaifiya wanda kake so kai musu sadaka, duka kana iya yi. Tunda makaranta ce wanda ake so a sa mata haddan Alkur'ani. Muna fatan Allah ta'ala ya amfana da mu. Wallahu ta'ala a'lam.